Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Abu na farko da za mu tattauna akai, mummunan hari wanda Ukraine ta kai akan Moscow, babban birnin Rasha. Hari mafi muni wanda Ukraine ta fara taɓa kaiwa akan Rasha tun bayan fara wannan yaƙin, inda ta harba jirage marasa matuƙa ɗaiɗai har guda 337 akan Moscow. Harin ya yi ɓanna, ya janyo rusau, ya janyo asarar rayuka, duk da yake Rasha ta faɗi wani rahoto aka san abin da wasu suke faɗi. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine kama tsohon shugaban ƙasar Philippines mai suna wato Rodrigo Duterte. Tsohon shugaban ƙasar Philippines wanda ya mulki ƙasar daga shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2022. An kama shi bisa zargin kisan kiyashi ga 'yan ƙasa da sunan yaƙi da wato shaye-shaye ko shan miyagun ƙwayoyi. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Masu magana na cewa ɗan hakkin da kare na shi ke tsone maka ido. Wannan shine ya faru tsakanin Rasha da Ukraine. Duk da irin matsin lambar da Zelensky ya gani daga Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, da kuma irin miyagun hare-haren da ita kanta Rasha take kaiwa akan Ukraine. Ƙarshe dai Ukraine ɗin ta kai mummunan farmaki akan Rasha, hari mafi muni wanda ba a taɓa ganin irinsa ba, inda Ukraine ɗin ta harba jirage marasa matuƙa ɗaiɗai har guda 337. Wannan harin ya biyo bayan wato tsare sojojin Ukraine da Rasha ta yi a birnin Kursk, inda suke a tsare a halin yanzu, ko dai su miƙa wuya ko kuma a kashe su gabaki ɗaya. Sun ɗauki kwanaki suna ƙarƙashin takunkumin sojojin Rasha, inda suka yi musu ƙawanya a yankin na Kursk, inda sojojin Ukraine ɗin suke kirarin sun mamaya a yankunan wato Rasha da sunan martani ga mamayar Rasha a birnin Crimea. Ko da Rasha ta ɗaga birnin Crimea sannan a ɗaga mata Kursk, ko kuma ta ci gaba da mamayar Kursk a Crimea, su ma su ci gaba da wato mamayar Kursk. Allah kaɗai ya san adadin sojojin Ukraine da aka kashe a wannan wajen da adadin motocin yaƙin su. Da ba da jimawa ba Rasha ta kai mummunan hari a wajen, ta lalata manya-manyan tankokin yaƙi da motocin yaƙin sojojin Ukraine a wannan waje tare da kama wasu. To wannan shine yanayin da ana cikinsa wato na kamar jimami a Ukraine. Kwatsam kuma sai Ukraine ɗin ta fusata, wanda ake ganin kamar wannan yana daga cikin sababba ta kai waɗannan miyagun har-hare akan Rasha. Haka zalika hakan ya biyo bayan cimma matsaya da aka yi za a tattauna a yau Talata tsakanin wato wakilai na Amurka, inda ministan harkokin wajen Amurka zai gana da wakilan Ukraine a Riyadh, wato a ƙasar Saudiya, game da tsagaita wuta tsakanin Rasha da Ukraine, wanda bayan harin da ɗan lokaci a tuna ma da yau Talata ganawar ta fara wakana. Yaya wannan hari ya kasance? Kai tsaye wannan hari ya nufaci babban birnin Rasha ne, wato Moscow, wanda kai hari babban birni yana ɗaya daga cikin nuna isa ta wanda ya kai harin, ta yadda ya iya kai hari akan mafi girman birnin wannan ƙasa, wanda wannan yana ɗaya daga cikin manyan abin kunya ta fuskar tsaro da ƙasashe za su iya yi ko za a iya kallon su da shi da suka yi sakaci har aka kai wa babban birnin su hari. Sai dai Rasha ta tsare gida kamar yadda take kirari. Daidai da abin da gwamnan yankin mai suna Andre ya ba da labari, ya ce an kashe akalla mutane uku a wannan yanki, inda mutum biyu daga ciki suna cikin aiki a cikin wata babbar supermarket aka harbo waɗannan jirage marasa matuƙa, inda baraguzai suka faɗa musu suka mutu. Ga duka alamu yana nufin wato lalatattun jirage da aka harbo burbushin su ne faɗa kan waɗannan gine-gine ya tada wuta, waɗannan mutum biyu suka halaka, daga baya na uku ya bi sawunsu. Haka zalika a cewar harin ya ritsa da wasu garuruwa da suka haɗa da Bidnoye da garin Domodedovo. Sunayen ne za ku ji su iri a Domodedovo da ke wajen Moscow, ma'ana ƙauyuka ne, garuruwa ne da ba a shiga cikin Moscow ba, suna dab da babban birnin na Moscow. Haka zalika harin ya faɗa akan wasu sassa na birnin. Harin ya bayi ga lalata gidaje ɗaiɗai har guda bakwai kamar da suka ambata. Haka zalika ya lalata motoci guda 40. Zahirin magana wannan hari ya ƙona waɗannan motoci ne, duk da yake daidai da abin da ita Rasha ta faɗi, kamar wato waɗannan motoci ba jirage marasa matuƙa ne kai tsaye suka faɗa musu ba. Za mu je mai wani ikirari da wato Rasha ta yi. Rasha tana ikirarin cewa wato ta harbo duka waɗannan jirage, ta harbo jirage 337 gabaki ɗaya wanda Ukraine ta harba. Duk wata ɓarna da ta faɗa akan a waɗannan sassa na Rasha.
A tsakanin waɗancan garuruwa da wani yanki na Moscow, duka burbushin waɗannan jirage marasa matuƙa ne bayan an lalata su a sararin samaniya. Sai dai kamfanin dillancin labarai na Rasha TASS ya wallafa cewa Ukraine ta harba jirage marasa matuƙa guda 337. Rasha ta ci nasarar harbo jirage 91 ne daga ciki kaɗai. Wannan shine abin da kamfanin dillacin labaran ya ainihin ambata, wanda na fi nema in gaskata maganar su kamfanin dillacin labaran, domin su 'yan jaridu ne, suna bibiyar abubuwa, za su fi diddigin abin da ya fi daidai, yayin da kafafen yaɗa labaran gwamnatin Rasha za su iya faɗin ƙarya domin su wankewa kansu abin kunyar da suka yi na gaza tare irin mugun harin a miyagun har-haren da wato Ukraine ta harba akan Moscow. Wannan hari ne na bazata Ukraine ɗin ta kaiwa Rasha, wanda kuma ya kunyata tsaron Rasha a ce an harba jirage guda 337 duka ko 100 ba iya tarewa ba. Ba shakka Ukraine ta shammaci Rasha. Kamar yadda muka gaya muku, yana ɗaya daga cikin sababban kai wannan hari a wannan lokaci shine tsare sojojin Ukraine a Kursk. To kuma sababi mafi girma wanda shi ya kamata a ce na ambata shine harin da Rasha ɗin ta kai ba da jima ba akan Ukraine. Kamar Ukraine ta yi martani ne kai tsaye ga Rasha, inda Ukraine da kanta ta yi ikirarin cewa wato Rasha ta harba jirage marasa matuƙa akan wato birnin akan Ukraine ɗin, akan biranen Ukraine ta harba jirage marasa matuƙa guda 127, guda 127. Sai dai Ukraine ɗin ta ikirarin cewa ta ci nasarar kakkaɓo guda 79 daga ciki, sauran su ne suka faɗa wato a guraren da suka yi. Yana daga cikin nau'in makaman Rasha wanda ta harba, wanda Ukraine ta harbo, akwai makami mai linzami na samfurin Iskander wanda Rasha take ji da shi, shi ma Ukraine ta yi ikirarin ta kakkaɓo shi bayan da Rasha ta harbo wato waɗannan jirage marasa matuƙa da waɗannan makamai masu linzami. Amma idan muka koma Rasha, yana daga cikin tasirin da harin Ukraine yayi, ya bayi ga rufe filayen jiragen sama. A halin da ake cikin Moscow ta dakatar da hawa da tashin jiragen sama ɗaiɗai har guda huɗu, waɗanda su ne mafi girman filayen jirgin sama a cikin wato babban birnin Rasha, Moscow. To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, abin tambayar a nan shine, shin wannan harin zai tasiri wajen lalata zaman da aka yi a zaman da ake na wato ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan yaƙi a Riyadh? Wannan zai ainihin haddasa wata matsala ko ko a'a harin ba zai yi tasiri ba? Hakikanin gaskiya yana iya tasiri ta wata fuskar. Ta inda zai iya tasiri shine idan wannan hari da wato Ukraine ta kai, duk da yake Rasha ta kalle shi a matsayin ba wani hari ne mai muhimmanci ba, kamar yadda wato shi kamar gwamna na ita Moscow ya faɗa. Rasha tana ganin duk da yake Ukraine ta harba waɗannan jirage marasa matuƙa da ƙarfi da mugun nufin lalata wato Rasha da haddasa Rasha musiba, to amma kuma bai wani ɓanna ta a zo a gani ba, kai wasu 'yan abubuwa ne suka lalace, domin tuni Rasha ma ta sanar da cewa abubuwa sun dawo daidai a cikin ƙasar. To amma duk da haka, hakan yana iya fusata Rasha, tana iya ci gaba da kai har-haren da za su iya lalata wannan zama. Haka zalika kuma zaman yana iya kawo ƙarshen yaƙin, a dakatar da wato wannan yaƙi, duk da yake ya ɗauko zafi, duba da kasancewa daga cikin abubuwan da ake so a cimma a wannan zantawa, kamar da wakilan Rasha da kansu suka faɗa da wakilan su ɓangaren wato Amurka, ana sa rai shi wannan zaman, daga cikin yanki na zaman, daga cikin yanki na wannan zama akwai yarjejeniyar tsagaita wuta, mana za a dakatar da wannan yaƙi a lokacin da ake wannan tattaunawa. Ga dukkan alamu waɗannan har-hare suna iya dakatawa daga yanzu sakamakon fara gudanar da ita wannan tattaunawa, domin daga cikin sharaɗin ko mu ce ɓangarori na wannan zama, daga cikin wato alfanunsa shine dakatar da yaƙin har zuwa ƙarshen ganawa ɗin. Wallahu ta'ala a'alam. Muhimmin abu na biyu shine kama Rodrigo Duterte, wato tsohon shugaban ƙasar Philippines, inda ICC, International Criminal Court, ta aika masa da sammaci a ranar Talata a birnin Manila, inda kuma aka ci nasarar cafke shi, aka garkame shi da ankwa, aka fice da shi. An ce an kama shi ne a filin jirgin Manila, a nan aka kama shi, kuma a nan ɗin aka tafi da shi matsara, aka je aka garkame shi. An kama wato Rodrigo Duterte ne bisa tuhuma na kisan kiyashi akalla kimanin, kamar da hukumar jihar ƙasar ta faɗa, daidai da abin da suka sanar a hukumance, akalla ya kashe mutum 6,000 da ɗoriya. Sama da mutum 6,000 ya hallaka su da nufin yaƙi da shaye-shaye da safarar miyagun ƙwayoyi. Ya yi wannan a lokacin mulkinsa daga shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2000 zuwa shekara ta 2022. Ya samu ƙasarsa a lokacin ba shakka da matsaloli na shaye-shaye da suka addabi ƙasar. Ana ta samun matsaloli na safarar miyagun ƙwayoyi, sai dai ya bi ta hanyoyin da ba su dace ba wajen yunƙurin murƙushe ainihin wato ko waɗannan wato safarar miyagun ƙwayoyi da shaye-shaye a cikin ƙasar. Ba shakka giyar mulki ta ruɗi Duterte sosai da sosai, hakan ce ta sa baya tantance wanda yake safarar miyagun ƙwayoyi da wanda baya yi, haka zalika wanda aka kama da kayan maye da wanda ba a kama ba. Ƙudurinsa ƙuduri ne mai kyau, domin duk inda kaga ƙasa ta lalace to fa shaye-shaye yana da kaso mai tsoka na dalilan lalacewar wannan ƙasa. Idan ba a yi ma 50 by 50, a ce 50% na ayyukan ta'addanci da ke faruwa a cikin ƙasa da zinace-zinace suna da alaƙa da shaye-shaye ba da sauran fashi da makami, in har ba a ce 50% ba, to ka iya cewa 40% na miyagun laifuka ta dalilin shaye-shaye ne suke wakana a cikin ƙasar. Sauran ka iya alakanta hakan da wasu sababban da sun haɗa da wato ko zaluncin wani akan wani da kuma rashin zartar da hukunci, wanda in ka duba za ka ga cewa duka dai rashin zartar da hukunci ma shi ya haifar da duka, domin shi kansa shaye-shayen inda ana zartar da hukunci akan masu yi, to kaga wataƙila da bai faru ba. Da haka ya samu ƙasar a lalace. Ya kamata a ce ya yi amfani da dokokin ƙasar wajen daƙile a wato waɗannan masu laifuka. Ko da a ce dokar ƙasar ta yi sakaci ta wasu ɓangarorin wajen yin hukunci ga masu safarar miyagun ƙwayoyi, sai sa a yi gyara, ya bujiro da ƙuduri a majalisar ƙasar, a zauna a yi gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar, a zartar da dokoki waɗanda za su daƙile waɗannan miyagun laifuka. To sai dai ana ganin ma ƙasar tana da dokokinta masu tsauri, amma shi ya zo ya fi dokokin ƙasar tsauri, ya abubuwan da ake ganin zaluntar fararen hula ne waɗanda ba su da alaƙa da wannan shaye-shaye. Kawai in aka ce a wani gari, a wata unguwa, akwai mutum biyu uku suna sayar da miyagun ƙwayoyi kamar wiwi haka, to an je kame ana iya kawo mutum 100, kuma sun tafi sun tafi kenan. Shikenan, sai da a ji labarin gawawwakin su kawai sun mutu. Haka zalika ana iya samun mutum ɗaya kacal a wani ƙauye, amma kuma a kama sama da mutum 200 a cikin ƙauyen da nufin bincike. Garin binciken duk za a je a halakar da su. Ta wannan hanyar yake ganin zai kawo ƙarshen shaye-shaye a cikin ƙasar. Ba shakka duk wanda ya irin wannan kisan kiyashin, wanda an ce mutum 6,000 da ya ɗoriya, to fa wannan a hukumance kenan daga ɓangaren gwamnatin ƙasar. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suna ikirarin cewa ya kashe sama da mutum 12,000, duka ba bisa ƙa'ida ba. Ba shakka duk inda aka yi irin wannan kisan kiyashin akan wani laifi, to wannan laifin za a neme shi ne kwata-kwata a rasa a yankin. Da haka abin da yana da rana ta wata fuskar, rashin ranarsa shine haɗawa da wanda bai aikata ba. To daga nan gurin za mu so mu amfani da damar wajen jan hankali ga sauran jami'an tsaro wajen kiyayar wato yin aiki da zargi ko ƙoƙarin bin salo irin na wasu tsauraran jami'an tsaro irin wannan, cewa mutum in ya laifi a guri ya shafi sauran. Ta haka ne za a iya kawo ƙarshen wato laifuka. Ba shakka zai taimaka wajen daƙile laifi, amma kuma zai haifar da zalunci mai girma. Mutane da dama za su taso ko ba daɗe ko ba jima da nufin ɗaukar fansa a matsayinsu na waɗanda aka zalunta. To wannan shine abin da Mr. Rodrigo Duterte ya yi a cikin ƙasar. Kuma ƙarshe hukumar wato kotun ƙasa da ƙasa, kotun duniya ta hukunta miyagun laifuka ICC, ta ba da sammacin a kamo shi, kuma yanzu haka yana hannu. Bari mu kalli wani ɓangare na bidiyon yadda aka kama Mr. Duterte.
Yes, sir.
So in masu kallo, Allah muku rahama, bayan kama shi ya fito a cikin wani takaitaccen bidiyo wanda yarsa ta wallafa a shafinta na Instagram. A cikin bidiyon an ji shi yana ikirarin cewa an kama shi ba tare da wani dalili ba. Yana kalubalantar gwamnati da kotun hukunta miyagun laifuka a faɗi laifin da ya yi. Yana buƙatar a tabbatar masa da menene laifin abin da ya aikata, kamar da ya yi ikirari a cikin bidiyon.
General naman kayo. Alam niyo ba na hindi man lang siya na-serve kung anong kaso kung tina-charge sa kanya ngayon? Hindi niya alam. No?
Kahit na PI man lang. So that they will be able to respond.
Alam mo, ang charges sa kanya nasa dyaryo na. No? And then, hindi ba kayo na ano na ganito ginagawa natin? Sumusunod tayo sa isang entity na hindi na tayo membro. Nag-withdraw na tayo. And yet, sir, you are the Prosecutor General.
Yes.
You know how to exercise due process. Before you can even file charges, you have to file a complaint. We have to file a counter affidavit. Without doing those procedural process, here we are being issued a warrant of arrest, a questionable warrant of arrest. Ano ba naman ito, sir?
Sir. There's naman doon, blooper, eh, puro pagdating sa trial dyan, tatawagin kita sa witness stand. Ano na? Sabihin ko, you're the person who arrested me. May I know the reason why? Have you read the documents?
Or at least have you read the case at that time when you made the arrest? So that you would be guided to what you should know. Yan lang yan. Eh, magkaibigan tayo, galing ako gobyerno.
To in wa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari kokensa. In muka duba abin da yake kirari, ya ci karo da abin da hukuma ta faɗa da abin da kotun duniya ta faɗa. Kamar da na gaya muku, wato wannan shiri shiri ne da bai takaita ga kotun duniya ba, har da sabuwar gwamnati mai ci a yanzu, a gwamnatin da take ci a yanzu, ita ma da goyon bayan ta aka kama shi. Haka zalika ita ma tana da nata tuhume-tuhumen wanda ta bujiro da su a kansa. To bisa wannan ana iya yin tambaya, shin kama Mr. Duterte ba shi da alaka da wasu manufofi na siyasa? A zahirin gaskiya ba zai rasa alaka da hakan ba, domin irin waɗannan tuhume-tuhumen za ka tarar 'yan ƙasa ne za su je su kai koke ga ita ICC. To daga nan gurin ƙarshe sai a taso masa da waɗannan laifuka. To amma ko da suna da alaka da manufofi na siyasa, idan ya tabbata cewa wancan kisa dai duka mutanen da ya haɗa da waɗanda ba su ji ba su gani ba, wani daga jin adadin kasan cewa an zalunci fararen hula, ba zai a ce duka masu safarar miyagun ƙwayoyi ne ko masu shaye-shaye ba ne ba. To daga nan za a gane abin da ya shuka shi ne ya zame masa jarabawa har ta kai ga makiyansa sun samu ƙofa sun yi amfani da wannan wajen gurfanar da shi a kotu. Da haka yanzu yana hannu, sannan zai fuskanci shari'a da hukunci bisa abin da ya aikata. Sai mu masu kallo, Allah muku rahama, duka da wannan kotu ta ICC muku manta ba, ita ce ta ba da sammacin kamo Netanyahu. Netanyahu, Prime Minister Isra'ila, da Yoav Gallant, tsohon ministan tsaronsa, bisa tuhumar kisan kiyashi da cin zarafin bil'adama a Gaza da wasu sassa irin su yammacin gabar tekun Jordan. To a ƙarshe dai ta kama a Duterte, shugaban ƙasar Philippines, amma har yanzu Netanyahu bai zo hannu ba. Kuma mun ga dai a cikin ƙasarsa aka kama shi, da hannun hukumomin ƙasar aka kama shi. Me yasa Netanyahu bai zo hannu ba? Yana daga cikin dalilan da suka sa ba kama Netanyahu ba, saboda Isra'ila ba ta cikin yarjejeniyar Rome Statute, wato yarjejeniyar da aka rattaba hannu 1998, ta fara aiki shekara ta 2002, inda ƙasashe kimanin guda 60 suka saka hannu a ƙarƙashin wannan yarjejeniya. To Isra'ila ba ta ciki, kamar da Amurka da Rasha ba ta ciki. Ina zaton Amurka ta shiga, fita ta yi daga baya. Duka waɗancan manyan ƙasashe sun ƙi shiga ne saboda manufofinsu na mamaya a duniya, saboda sun san ba zai su mulki duniya ba sai sun yi kisan kiyashi, sun yi kaza, sun yi kaza a ƙasashe, don suna cikin yarjejeniyar za a iya lazabta musu hukunci. Da haka ce ta sa wasu suka fita, wasu ma suka ƙi shiga tun farko. Da haka Isra'ila ba ta ciki. To sai dai ai shi kansa Mr. Duterte ya fita daga cikin wannan yarjejeniya a shekara ta 2019. Kaga kenan bayan fara mulki da kimanin shekara 2 ya fita daga cikin wannan yarjejeniya. To amma duk da haka ƙarshe dai gashi an kama shi saboda me? Ai dokokin ƙasar, a dokokin yarjejeniyar ta Rome Statute ta ba da dama cewa ICC tana iya kama mai laifi ko da ƙasarsa ba ta cikin wannan yarjejeniya, ƙarƙashin wasu wato sashe ɗin, ƙarƙashin wasu sashe ɗin na kare haƙƙin ɗan adam. To bisa wannan aka kama Duterte. To me yasa ba kama Netanyahu ba? Amsa tana koma ga abin da muka sani, shine saboda Netanyahu kisan kiyashin da yake akan musulmai ne, yana yi ne akan musulmai. Haka zalika kuma bayan nan, bayan gatan waɗannan waɗanda aka yi wa mafi yawa ba musulmai ba ne, akwai kuma kasancewar shi Mr. Duterte da haɗin kan gwamnatin ƙasarsa da ke ci a yanzu aka kama shi. Shi sa muka ce baya rasa munasaba da wasu manufofi na siyasa. Yayin da shi kuma Netanyahu yanzu shine shugaban ƙasa. To amma da zai gama shugabanci, wata gwamnati ta zo, in ta so ta yi zagon ƙasa, za ta iya taso da miyagun laifukansa, ƙarshe ta ce yana daga cikin waɗanda suka kisan kiyashi a Gaza, sai a kama shi a je a gurfanar da shi a wannan kotu, a je a yanke masa hukunci bayan nan. Ko kuma a Amurka idan ta raba hanya da shi, yana sauka daga shugaban ƙasa, za ta ainihin taso da wannan, kamar da shi ma wannan ba a taso da magana ba sai bayan ya bar shugabancin ƙasa. Wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.